Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku kuma a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban daraktan nan na cibiyar nan ta FIDAC. Dr. mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna da batutuwa da yawa gaskiya, saboda mako mai zuwa rana ita yau ana maganar yanzu ma an dawo an gama kada ƙuri'a a rana ita yau insha Allah. Amma kafin nan, dokta, mu fara da batun kalaman shugaban ƙasa a jiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wasu kalamai, ko kuma abin da ake cewa national broadcast ake cewa, ya yi 'yan ƙasa jawabi. A gaskiya ne.
Kaga tun daga barista a wajen zan bar shi ya kalli mahallin doka akan abubuwan da ya faɗa. Amma dai kawai a taƙaice, in ka kalli jawabin da shugaban ƙasar ya tun daga farko har ƙarshe, magana ya akan wannan cece kuce da ake yi akan zancen canjin kuɗi. To akwai abubuwa guda biyu da nake ganin shugaban ƙasar Najeriya ya cancanci 'yan Najeriya su ce san barka. Na farko, ya ji kiraye-kirayen da ake mai cewa ya magantu, kuma ya magantu ɗin. Kaga wannan abin ayaba ne. Abu na biyu, shi da kansa shugaban ƙasar Najeriya, Malam Muzammil, ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya ana cikin kunci da matsi na matsalolin da wannan canjin kuɗin ya haifar wa Najeriya. To abu na uku wanda zaka ga shine babban abin da ya ja hankalin mutane, kuma na san barista zai shari a kansa, shine shugaban ƙasar Najeriya a jawabin da ya gabatar wa al'ummar Najeriya ya ce 500 da 1,000 dimme ita sai dai ya ɗauke ta ya kai CBN. To wannan abin da yake nufi, yana gaya wa 'yan Najeriya cewa da 500 da 1,000 sun tashi daga legal tenders, ba za a iya yin amfani da su wajen cinikayya ba. Wannan abu na ɗaya kenan da ya faɗa. Abu na biyu, sai ce lura da halin da ake ciki, ya ba da umarni ga shugaban babban bankin ƙasa a yi recirculation na naira 200 da tsohuwar da sabuwa a riƙa kashewa. Ma'ana ya ba da umarnin cewa a dawo da tsofaffin 200 a ci gaba da kake sa a Najeriya. To nan wajen, Malam Muzammil, mutane su sani ita dai naira 200, in ka ɗauki adadin kuɗin da suke shawagi a cikin Najeriya, za ka ga ƙasa da kaso 2 ne na kuɗin da ake da is less than 2% na total money in circulation da ake da shi a cikin ƙasar, ka gane? Sannan barista zai kallon mana ita dai kotun koli ta faɗi cewa al'ummar Najeriya mu ci gaba da kashe 200 tsohuwa da 500 da 1,000 haɗi zuwa sanda ta saurari ƙara ta faɗi matsayata. Yanzu 22 ga wata da za a koma kotu, ba wai Supreme Court za ta ce ta janye wancan, a za ta soma sauraron ƙaran ne ta ji. To a nan wajen ni abin da nake son na yi tsokaci a kansa, matuƙar su lauyoyi a jawaban da shi barista zai yi, matuƙar sun tabbatar da cewa wannan abin raini ne ko katsalandan ga kotu, to fa wajibi ne kotun koli a ji wani mataki ta ɗauka a kan shi shugaban babban banki. Shugaban ƙasa yana da rigar kariya, wala Allah zuwa 29 ga watan Mai in ya ba da mulki, shi ma kotun inda buƙatar a bibiya ya bayani. Amma dai abin da nake faɗa, Malam Muzammil, mu al'ummar Najeriya mu biyayya ta kama mu ga umarnin kotun koli. Shi yasa har yanzu da nake magana da kai, ni dai babu wanda isa in ɗauki 500 tsohuwa ko 1,000 na ba ka ƙi karɓa. In ka ƙi karɓa, ka san me zan yi? Barista ya ba da amsa satin da ya gabata. Sashe na 25 cikin baka na CBN Act shekara ta 2007, duk wanda aka ɗauki legal tender aka baka ce ba za ka karɓa ba, matuƙar an same ka ka aikata laifi, abin da suke cewa an yi founding ɗinka liable, to alƙali zai ci taraka 50,000 ko ya ɗaure ka wata 6. So duk wanda na ba kuɗin Ya ƙi karɓa, daga nan Hassan da kotun koli za ta yanke hukunci, zan garzaya kotu. Kuma in naje zan nemi damage wancan 50,000 ko ɗaurin wata 6, wannan doka kenan. Ni kuma ɓata min lokaci na da kai da kuɗi na ka ɓata min, zan nemi haƙƙina a nan wajen. Abu na ƙarshe, muna ta faɗa ba mu da suka akan cashless policy, amma matsalolin da tsarin ya zo da su a hanzarta cikin gaggawa a warware shi. Yanzu nan kan mu shigo na yi transfer ta kai sau 10 ta ƙi ta je. A hanzarta a gyara intanet ɗin nan. Caje-cajen bankuna wajen guda 10 mun faɗi satin da ya gabata, a cire wannan abin. Gazawar bankuna wajen su kare haƙoƙi na kuɗaɗen al'umma da makamantansu. Kawai abin da nake cewa a taƙaice, duk matsalolin da ke tattare da tsarin banki a warware su. Abu na ƙarshe da nake son na faɗa, wai menene abun dariya, yaro ya tsinci haƙori ko? Wallahi Malam Muzammil, ina mamakin 'yan siyasan Najeriya gaba ɗaya na jam'iyyun nan. Wai wannan tsarin da aka zo da shi, akwai wanda tsarin bai taɓa ba?
Ya taɓa kowa.
To me na tada jijiyar wuya?
A su ba su wakiltar mutane.
Wai me a'a, wai abin da muke faɗa. Yanzu na ji wani ɗan majalisar jiha a nan Kano, tun daga ran Litinin har Juma'a ana ta sako shi yana babatu wannan tsarin dan wai a ka da wani ɗan takara ne. To ka ji kunya da ke wannan furucin. Ai kamata ya mu ji ka kana wannan tsarin ya cutar da al'umma, amma in dan aka da wani ne, to sai me? To me ya shafe mu da wannan abin? Kuma ina ta faɗa fa, Malam Muzammil, al'ummar Najeriya mu tsaya tsai mu nutsu. Duk 'yan siyasan nan da kowace jam'iyyu, wannan fa abin da suke ba dan kai suke yi ba, talaka. Jifa dubu nawa ne ya faɗo kanka kawai saboda ɗaya kawai ya faɗa musu. Nan aka janye tallafin mai ne suka fito suka yi, nan aka yi kaza, nan aka yi kaza. Kwana kwanan nan bana nan naji kun tattauna akan mata wannan tashoshin wutar lantarki sun fito sun yi magana.
Ga mai ma ya
samuwa da NNPC sun fito sun yi magana. Duk ga abubuwa nan da aka yi yajin aikin ASUU sun yi magana. Su gwamnonin sun je wajen shugaban ƙasa cewa da Allah mutanen nan a saurare su, a basu haƙoƙinsu. Kuma uwa uba ina ta faɗa, su yanzu wai majalisar dattijai sun ce za su dawo ranar Litinin, kun jima ba ku dawo ba. Su ma 'yan majalisar tarayya duk sun jima. Ka san me yasa na faɗa ka? Daga sanda Emefiele ya ba da sanarwa aka ba da kwana 90, yanzu aka tafi kwana 100 da gaske kuke yi fa, cikin gaggawa tun a farko za ku ce ina dokar gata, me ta ce? Sashe na 20 ku cikin baka ya ce gwamnan babban banki nemi izinin shugaban ƙasa, sai ku ce mun cire nemi izinin shugaban ƙasa, mun mai da shi a nemi izinin majalisa. Da yake nan da dokar ta ce ya ba da wadataccen lokaci kan ya janye kuɗi, sai ku ce mun cire wadataccen lokaci mun sa shekara ɗaya. Da dokar ta ce in wa'adin ya cika waɗanda ba su samu sun mai da kuɗi bankuna ba su kai CBN, sai ku cire CBN ɗin nan a mai da kuɗin zuwa bankuna, ko ku ce manya-manyan supermarket su karɓi kuɗaɗe, gidajen mai ku karɓa, masu POS ku karɓa, manya-manyan shaguna a kasuwanni ku karɓa, ku tattara ku je ku kai CBN ɗin. Ka gane ko Malam Muzammil? So kawai a taƙaice, tunda abin nan ya taɓa kowa, matuƙar baka cikin wanda muke zarga zaka sai ƙuri'un mu 'yan Najeriya, matuƙar baka cikin wanda ake zarga zaka yi amfani da kuɗi ka ba jami'an tsaro, ka ba wa ma'aikatan zaɓe da makamantansu, algafa ta malam, ka daina ta da jijiyoyin wuya. Ka gane, zaka ji wani ɗan majalisa wai ya ce yana neman miliyan 70. Shi ma wannan bayanin da kuskure a cikinsa, domin ita dokar abin da ta ce daga ran da INEC ta sahale fara yaƙin neman zaɓe kana da kwana 150. To a cikin kwana 150 duk mai neman kujeran majalisar tarayya kada ka kashe kuɗin da ya gota miliyan 70. Kaga yanzu in yau ka ce min yanzu kake neman miliyan 70, oke, to kwana 140 akalla da aka yi su, duk waɗannan kuɗaɗen da ka kakkashe ba sa cikin wannan miliyan 70 ɗin. Wannan shine abin da zan faɗa.
Allah ya kyauta. Dokta, zamu dawo. Barista, ga jawabin da shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa naira 200 da tsohuwa da sabuwa su tafi, abin da bature ke cewa concurrently, su tafi tare, ana kashewa ana karɓar kowace. Amma ga hukuncin Supreme Court, so muke mu kalli batun doka. Wannan hukunci na Supreme Court, me ya alakarsa da wannan umarni na shugaban ƙasa idan aka sassaɓa kwan?
To shi a ka'idar shari'a, ita kotu ita ce duk maganar da ta yi, ko da ku abin da kotu ta ba da oda ba daidai ba ne ba, to a idan shari'a wannan abin shine daidai, kuma wajibi kowa yi biyayya ga wannan odar da kotu ta yi, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko minista ne, ko waye a ƙasan shari'a yake. To saboda haka a laifi ne ma a shari'a Idan kotu ta yi ba da umarni, wani kuma yi shakulatin ɓangaro da wannan umarnin, wannan abin shi ake ce masa contempt, wato yi wa kotu rashin kunya, wanda kuma shi contempt ɗin doka ta raba shi gida biyu. Akwai contempt in fashi kuri da es fashi kuri, ka gane ko? Akwai wanda a gaban kotu, kotu za ta ce wane miƙe tsaye, ka ce ba zan miƙe ba, ka yi laifi, wanda in aka yi wa mutum shari'a aka yi convicting ɗinsa, zai iya samun makwanci har na wata 6 a gidan kurkuku. Akwai kuma wanda a wajen kotu ake yi, ga odar da kotu ta ce a yi, ka ƙi, ko kuma ka ɗau wani mataki da zai yi watsi ko yi fatali da wannan odar kotun, wanda kuma duk hukuncin, ka gane, iri ɗaya ne. To kuma wannan fa ba wai a shari'ar bature ba, har a shari'ar musulunci haka lamarin yake. Kaga idan muka duba littafin Tuhfatul Hukkam, ai abin da nasi yake cewa, wa man jafal qadi fatta adiba aula bihi, wanda iwa alkali ko shari'a rashin kunya, ma'ana kotu ta ce kayi, ka ce ba za ka yi ba, ta ce kayi dama, ka ce hagu za ka yi. To saboda haka sai shari'a ta ce abin da ifi dacewa da irin wannan mutumin sai dai a ladabtar da shi.
Yanzu ba a wannan gabar, A wannan gabar, me kotu ta ce, waye ya laifin, kuma me hukuncin da za a yi?
Abinda Kotu odar da ta bayar, Supreme Court of Nigeria, shine ai maintaining din status quo ante, shine kowa ya tsaya a inda yake.
Kotun koli.
Ka fuskanta?
Tsayawa inda yake, me ake nufi?
Abinda ake nufi, in aka ce ai maintaining din status quo ante, ai abin da ikai gwamnonin nan ko kuma jihohi guda uku kotu shine domin a dakatar da gwamnatin tarayya daga cewa ₦200, ₦500 da ₦1,000 sun zama ba kuɗi ba. To idan kotu ta ce a dakata, haka yana nufin cewa wannan kudirin na gwamnati na cewa waɗannan tsofaffin kuɗin ba kuɗi ba ne, an jingine shi. Za a ci gaba da ta'amala da su har sai kotu lokacin da ta gama. Ka san in za ka je gaban shari'a, kamar yanzu an fafaro ka, kana da matsala, ka je wajen shari'a, zuwan farko za ka je da oda cewa kotu ta dakatar da wanda yake maka wannan barazana.
Umarnin kotu.
Eh, kotu sai ta ba da oda ex parte, ƙwarya ƙwarya ta wucin gadi, sai a ce wanda kake ƙara, duk jawabanka na ƙara kai mar shi ma ranar kaza ku dawo ya kare kansa, kai kuma ka ƙara gabatar da neman ka. Kuma abin da aka yi a gaban Supreme Court kenan, aka ce a zo a hallara ranar 10 ga watan nan da ta wuce. To kuma da aka zo sai aka samu wasu jihohi su ma sun shigo sun kai karar. To kaga suna da haƙƙi a ciki. Sai Supreme Court ta ce to ta ɗaga cewa domin sababbin jihohi su ma a ba su dama. To ita oda idan aka bayar, mafi yawa ana ba da ita ne pending hearing and determination of motion on notice. Ma'ana ana ba da ita ne har sai an saurari roƙo na biyu, wanda kotu za ta iya cewa ta janye oda ta farko ko kuma bata janye ba. To saboda haka kuma sai da aka gaya wa kotu, shi lauyan waɗannan jihohi guda uku, cewa gwamnatin tarayya fa ta yi kunnen ƙashi, ta ki biyayya ga wannan odar da kuka bayar, wanda kuma shi Justice Okoro sai da i gargaɗi cewa ya kamata da mai ƙara da waɗanda ake ƙara su girmama kansu, su san cewa 'yan Najeriya suna wahala. Ita kanta kotu Supreme Court sai da ta faɗa haka, ce muna sanar da duk abubuwan da suke faruwa, ana zuwa ana ɓalla wannan keken da ake ɗiban kuɗi, jama'a suna son su yi bore sakamakon wannan abin. To ya kamata kowa ya girmama kansa. Kuma kasancewa duk an hallara a gaban kotu da federal government da su jihohin da suke kara, to kowa ya kamata yi submitting din kansa da jurisdiction din kotu. Duk abin da ake idan aka kai ka kara, girma da arziki da ka'ida ta shari'a, abin da take nufi, in aka ce ana kara akan cewa a dakatar da gwamnatin tarayya daga cewa an daina karɓar kuɗi, to a ka'ida gwamnatin tarayya sai dai ta dakata.
Amma akwai wani kuskure guda Akwai wani kuskure guda ɗaya da aka ce masu shigar da ƙara sun yi, ba su shigar da bankin ƙasa ƙara ba.
sauraro abin da shari'a za ta yi. Wato ai abin da ike faruwa, kowace kotu tana da nata hurumin. Ita federal government, ka gane ko, da state government, in state government za ta yi ƙara federal government, section 332 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya ba wa Supreme Court exclusive jurisdiction. Hurumi, ita kaɗai take da hurumi. Amma in ni ne ko kuma wani ne zai ƙarar federal government ko kuma wani agent ɗin federal government, kamar yanzu Central Bank ai agent ɗin federal government ne, to shi kuma a ka'ida sai dai a kai ƙara Federal High Court.
Ka fuskanta ko? To saboda haka Supreme Court ba ta da hurumi ta saurari shari'a da agent din federal government da state. Shi isa, amma tunda a kasan federal government suke, in aka ce an karar ita gwamnatin tarayya, aka ce an dakatar, ai oda da kotu take bayarwa, zaka ga inda lauyoyi suke rubuta roƙan shi oda din, ka gane ko, ana cewa kotu ta restraining din the defendant, whether by himself, servant or premise, ka gane ko, howsoever, haka ake couching din abin, cewa kotu ta dakatar da wanda kake kara, ko shi da kansa, ko agent ɗinsa, ko kuma wani wanda zai iya aiki a madadinsa da ka aikata wannan. Saboda haka wannan odar da kotu ta bayar ta shafi Central Bank of Nigeria, kuma Central Bank ba ta da hurumi da za ta saba. To kaga abinda wannan fa ike nunawa, idan kotu ta ba da oda, shi a ka'idar contempt proceeding, ka fuskanta ko, contempt proceeding wanda in kotu ta ce ka yi ka ƙi, to kasancewa kai baka cikin kunshin 'yan shari'a, ka gane ko, ba yana nufin cewa kana da license ɗinka saba dokar kotu ba. Akwai decision da kotu ta yi take cewa a party, ka gane ko, who is not a party to proceeding could be cited for contempt if he is in clear violation of court order. Mutumin da yake ba shi daga cikin kunshin 'yan shari'a, kotu za ta iya sa a kama shi, ai committing ɗinsa to prison idan ya tabbata yana saba wa court order. To saboda kowane irin mutum ne a Central Bank of Nigeria, in ta tabbata cewa shi yake yi wa wannan order kotu ta gan ƙasa, cewa yake yi wa bankuna email da circular da umarni cewa kada su yi biyayya ga wannan umarnin, kada su karɓi ₦500, kada su karɓi ₦1,000, to fa ya yi wa wannan odar kotu shakulatin bangaro.
Barista, inda matsalar take, Ana ganin kamar wannan hukuncin kai tsaye tsakanin Supreme Court ne, kotun koli, da kuma shugaban kasa.
kama shi.
Shugaban kasa shine jagoran gwamnati, kuma ba abu hukuncin nan ba. Wa za a tuhuma da laifi, kuma me hukuncin da
Shine na gaya maka wannan hujjar da na kama. Mutumin da yake baya cikin kunshin yan shari'a, idan aka tabbatar shi yake wa wannan odar zagon kasa, ai ba shugaban kasa bane yake dealing da bankuna. Shugaban kasa ba shi da wani ruwa da tsaki ya Ya bawa Access Bank, Zenith Bank, GT Bank, Jaiz da duk waɗannan bankunan ba shi da ma'amala da su.
Gwamnan banki. duka
To in ta tabbata ga wanda yake hana su su yi biyayya ga wannan odar kotu, to a shari'a ya taka dokar kotu, kuma za a iya kama shi ai committing ɗinsa to prison. Wannan shine. To kuma kaga ni akwai abu ɗaya da dakta i faɗa nake son in yi reacting to wannan abun. Wato mutane su daina ruɗuwa da maganganun 'yan siyasa, duk ba dan talaka ake ba. Waɗannan gwamnonin
Su suna cewa a ci gaba da kashewa.
Amma abin da nake nufi, ka san shi ɗan siyasa, mafi yawa 'yan siyasa sun gwanance a iya yaudarar talakawa. Yanzu talaka sai ya dinga ganin wa gwamna kaza jarumi ne, yaƙi yake min. Amma fa da yawa gwamnonin nan su ne aka ba wa talakawa abincin palliative lokacin da aka kukkulle mutane a zaman gida lokacin COVID-19, suka ɓoɓɓoye abincin nan har talakawa suka ga yunwa, ishirwa da musiba ta sa talakawa suka fita farautar ina ne rumbunan da aka ɓoye abincin nan. Kuma har a jihar Kaduna yana daga cikin jihohin da aka je aka balla rumbun da aka ajiye abinci, wanda kuma daga ciki masu gwamnonin suke cewa wai a'a, abin da isa ba su raba abincin ba, poison ya zama. To saboda haka mutumin da ya hana ka abincin da aka baka,
Kuma in ka kalla wai ina kuɗin Paris Club da aka basu?
Kuma dakta, kan Kuma dakta, abin da nake so ma mu mai la'akari da shi, jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewa akwai gwamnonin da suka so su ma daina biyan talakawa kuɗin albashi, sai dai a zo a biya hannu da hannu maimakon inda ake yi ta banki, wanda kuɗaɗen da ake zargi an ɓoye tsibi-tsibi a gidaje, shi za a fito da shi don kada wannan masa'uliyar rufe karɓar kuɗin ta safe su.
Ina kuɗin bail out da aka basu?
Wanda kuma a gwamnonin nan an ce, ka gane ko, ɗaya yana kudancin Najeriya, biyu suna arewa.
Biyu suna arewa.
Ka fuskanta ko? To kaga wannan sai kaga mutane wasu za su fara zargin cewa ko kuɗaɗen da aka ɓoye ne ake tsoron su expire.
Ai, wai ba ka gane ma ba Kana ji Ai ɗazu za ka ji ne wata kalma guda ɗaya. Wai abin nan ba ya taɓa kowa ba.
Yes.
To me na tada jijiyoyin wuya su da suke yi? Abin nan barista ya taɓa kowa.
Kuma abu ne guda ɗaya, Abu ne guda ɗaya mun faɗa, section 20 subsection 3 na dokar babban bankin Najeriya ya ba da amsa ga wannan matsalar.
Ko ba haka ba?
Ka fuskanta ko? Ya ce in ma lokaci ya wuce, ka gane ko, an ce an daina karɓar kuɗi, za ka iya kinkimar kuɗin ka je ka kai wa Central Bank ya canja ma.
Ya wuce.
To duk wanda zai ji tsoron ya kinkimi kuɗinsa ya kai wa Central Bank ta canja mar, dama sai in yana tsoron.
Kuɗin na almundahana.
Allah ya kyauta.
In ya ji watakila dakarun EFCC sun tsaya sun ɗana su ga waye.
Allah ya kyauta. Allah ya kawo gyara. Bari je ga dakta. Bisa zarge-zargen da ake, wannan hukunci da ake ganin mataki da gwamnatin tarayya da bankin ƙasa yake ɗauka, ana ganin kamar a zargin da wasu suke yi cewa wasu 'yan siyasa ake so a hana kashe kuɗi. Sun tara kuɗi da yawa za su sayi ƙuri'u da dai sauransu. Akwai doka da take magana cewa ga yanayin kuɗin da aka ya kamata kowane ɗan takara ya kashe, kuma ga yadda suka kakkashe a baya. Dokta, bara mu kalli tsarin da aka tanada na kashe kuɗi da kowane ɗan takara ya kamata kai ya wuce kuɗi kaza, adadi kaza.
Ka san, Malam Muzammil, tun da ka ambaci kalmar doka, to kamata a ce a ji masana shari'a. To inda mu muka shigo ciki, kuɗaɗen da doka ta halatta a kashe. To a nan wajen ita sabuwar dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sa wa hannu ta shekara ta 2022 ta ba da amsa akan menene ma'anar election expenses, kuɗaɗen da ya halatta a kashe. Sai ta ce su ne kuɗaɗen da aka kashe su daga ranar da hukumar zaɓe ta cire takunkumin ba da damar yaƙin neman zaɓe. Kaga a tsohuwar dokar ta shekara ta 2010 kwana 90 aka bayar, yanzu ya koma kwana 150. Kaga kawai magana ake akan iya kuɗin da ɗan takara zai kashe a cikin kwana 150 ɗin nan. To idan ka ɗauki ita dokar, sashe na 88 3, 4, 5, 6, 7 cikin baka ya faɗi nawa nawa ne ya kamata a kashe. Yanzu duk wanda yake neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya, dokar ta ce kar ya kashe kuɗin da ya gota biliyan 5. A tsohuwar doka biliyan 1 aka ce ya kashe. Wanda yake neman gwamna a Najeriya, a tsohuwar doka ta shekara ta 2010 cewa aka yi ya kashe miliyan 200, yanzu an mayan mai da shi biliyan 1. In ka ɗauki wanda yake neman sanata, za ka ga ita tsohuwar doka ta shekara ta 2010 cewa ta yi ya kashe miliyan 40, yanzu sai aka mayan mai da shi ya koma miliyan 100 abin da zai iya kashewa. Idan ka ɗauki wanda yake takarar kujerar ɗan majalisar tarayya, a tsohuwar doka miliyan 20 ne, yanzu an mayan mai da kuɗin nan ya koma miliyan 70. Da ɗan majalisar jiha da ciyaman, daga miliyan 10 a tsohuwar doka, sabuwar doka da shugaban ƙasa ya sa wa hannu sai ta ce an sahale kar ya kashe kuɗin da ya gota miliyan 30. Kansila a tsohuwar doka ta shekara ta 2010 zai kashe miliyan 1, yanzu an mayan masa miliyan 5. To a nan wajen, Malam Muzammil, wani zai ce a'a, ya daga biliyan 1 aka koma biliyan 5?
Na shugaban ƙasa.
Eh, ya daga miliyan 200 aka koma biliyan 1 Gwamna.
Na gwamna.
Ya daga miliyan 40 aka koma miliyan 100 na sanata? Ya daga miliyan 20 aka koma miliyan 70? Ka gane? Ya daga miliyan 10 aka to miliyan 30? Ka gane me nake faɗa ko? To a nan wajen mutane su gane dalili na farko, da kwana nawa ne? 90, sai aka ƙara wata 2. Ai kaga dole kuɗaɗen da zaka kashe Su ƙaru.
Su ƙaru.
Sannan na biyu, ka lura da inflation. Shekara ta 2010 nawa ne inflation? Kai ko a shekara ta 2015 inflation kaso 9 ne, yanzu ya ninku ya tafi kaso 20 da wani abu. Kaga waɗannan su ne manya-manyan dalilai da suka sa da aka tashi yin canje-canjen an kalli yanayi, an kalli cewa ita hukumar zaɓen ta yi ƙari. To a nan wajen, Malam Muzammil, abu mai mahimmanci wanda na san tambayar tana zuciyarka ko masu sauraron mu, menene hukuncin wanda ya kashe kuɗin da ya saba wa doka? To dokar abin da ta faɗa, duk wanda ya kashe kuɗin da ya saba wa abin da aka ce ya kashe, za a ci taraka 1% na wannan kuɗin. Kaga idan biliyan 5 zaka kashe, sai ka kashe abin da ya fi wannan abin, kaga 1% Na biliyan 5, in ban manta ba, miliyan 50 zai bayar. Saboda haka abu ne mai sauƙi, mutum sai ya bi ya ga me ya faru. To a nan wajen ita hukumar INEC, a wani abu da ake cewa tracking and monitoring report ɗinsu, rahotonsu ya nuna cewa a zaɓen shekara ta 2019 da aka yi, jam'iyyar APC ta kashe zunzurutun kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 620. Nawa doka ta ce su kashe? Ka ce mun biliyan 1.
Biliyan 1.
Biliyan 1, a yanzu ne ake magana biliyan 5. Ka gane? Jam'iyyar APC a wannan rahoton na bibiya da ita hukumar zaɓe ta yi, sun tabbatar da cewa rahoton nan ya tabbatar da wannan magana. Jaridu Premium Times da makamantansu sun wallafa cewa jam'iyya mai mulki ta kashe biliyan 4 da miliyan 620.
Maimakon biliyan
Ita kuma jam'iyyar adawa Mai biye mata PDP, ka san nawa ne abin da kashe?
ta PDP.
Ita kuma ta kashe biliyan 3 da miliyan 300. Kaga duk su biyun sun aikata laifi, amma abin da zai baka mamaki, har yanzu da muke magana da kai, ba wani rahoto guda ɗaya da ya tabbatar da cewa an hukunta su. Kai, an tuntuɓi ma ita jaridar Premium Times ɗin, in ban manta ba, su ne suka tuntuɓi ita hukumar INEC ɗin. In an je gun wannan sai ce a tafi wajen wancan, in an je gun wannan sai ce shi ba ni ba shi zai magana ba, a tafi wajen wani. Kaga kenan an yi doka ba a biyayya da ita, kuma an zuba ido akan wannan abin. Sannan Malam Muzammil, bayan wannan abin da na ambata, yana da kyau mu gane cewa mu sani ita dai wannan doka da aka sa hannu, sashe na 88(8) cikin baka, ta ce kada wani mutum guda ɗaya ko wani entity, wani ko kamfani ko ma menene shi, kar ka kuskura ka ba da gudunmuwa ga ɗan takara da kuɗin ya wuce miliyan 50. Kakka kuskura ka bayar. Kaga tambayar anan, in na ba da abin da ya gota miliyan 50 fa, in aka kai ka gaban alƙali, to hukuncin da za a yi wanda aikata wannan laifin, za a iya cin tararka 500,000 ko ɗaurin wata 9 ko haɗa maka biyu. Wancan na farkon na adadin kuɗin da za su kashe, in ka saba wa dokar za a iya cin tararka kaso ɗaya ko ɗaurin wata 12. Saboda haka kada wani mutum da ya kuskura ya ba da donation, gudunmuwa ga ɗan takara ta gota miliyan 50. In ta gota aka gano kana sane, tunda dokar ta ce knowingly, kana sane kai abin, to za a iya cin tararka 500,000 ko ɗaurin wata 9 ko a haɗa maka biyun ga baki ɗaya. Sannan dokar dai a sashe na 90(3) cikin baka sai ta magana akan ita jam'iyya, kada wata jam'iyya da ta kuskura ta karɓi gudunmuwa monetary na kuɗi ko other contributions daga wajen wani ko wata ƙungiya da kuɗin ya gota miliyan 50. In har ya gota miliyan 50, kar ku karɓa har sai idan za ku iya identifying ɗin menene sources ɗin kuɗin ga ita hukumar zaɓe. Kada wanda ya aikata wannan abin. Sannan ita dai wannan dokar, wani ɓangare mai mahimmanci, sashe na 95 bi cikin baka, abin da yake faɗa shine a amfani da abin da ake cewa state apparatus. Haramun ne kai amfani da motar gwamnati, haramun ne kai amfani da jirgin gwamnati, haramun ne kai amfani da wani gini na gwamnati ko wani gidan rediyo ko gidan TV to the advantage na wata jam'iyya guda ɗaya. So kaga kenan, Malam Muzammil, abin da muke faɗa a nan wajen shine ita doka ta yi tanaje-tanaje. Sannan abu mai mahimmanci, ita dai wannan dokar ta ce dan a samu abin da ake cewa transparency and accountability, ma'ana ai abubuwa a buɗe, al'umma su san me suke abu diddikin abin. Sai dokar ta ce ana kammala zaɓe da wata 3, kowace jam'iyya za ki ka abin da ake cewa election contribution report. Ki je ki kai wa hukumar zaɓe rahoto na gudunmuwa da kika samu daga sassa, domin ta nan ne za a gano waɗanda suka baku gudunmuwa sun saba wa doka ko ba su saba doka ba. Ka gane me nake faɗa ko? Bayan wata 3, sannan bayan wata 6 da kammala zaɓe, to za ku kai election expenses report. Wancan na farkon election contribution report, gudunmuwa wata 3 bayan gama zaɓe.
Gudunmuwa da aka
Wannan na biyun election expenses.
Wato bayan an baka gudunmuwa, ya ka kashe kuɗin?
Ya ka kashe kuɗin, shi kuma bayan wata 6. Kaga zai taimaka a gano ka saba doka ko baka saba doka ba. Sannan a kowace shekara, walau an yi zaɓe walau ba a yi zaɓe ba, ina jin a ƙarshen watan March ko May, dole kowace jam'iyya a Najeriya za ki riƙa kai wa hukumar zaɓe abin da ake cewa annual account ɗinku. Annual Eh, me aka yi asset and liabilities ɗinku da waye, a ga wannan abin.
asusunku na kowace shekara.
To Malam Muzammil, abin da zai baka mamaki. Gabaki ɗaya wayannan jam'iyyun da ake da su a Najeriya, a rahoto da Premium Times sun wallafa wasu daga ciki, in ka ɗauki jam'iyyu 18 da ake da su, zaɓen da aka yi na baya, a 18 ɗin nan takwas ne kawai suka kai annual report a cikinsu.
Wai.
Sannan duk gaba ɗayansu ba wata jam'iyya guda ɗaya da ta kai rahoton cikakke 100%, domin ka'idar da contribution report ɗin da expenses report da annual report ɗin, ka'idarsa na farko dole auditor general ɗin wannan jam'iyyar ya sa Na biyu, a samu counter signing by the party chairman, shugaban jam'iyya ya sa hannu.
Ya sa hannu.
Sannan ka samu sworn affidavit inda kotu ta sa hannu. To a ɗaya daga ciki an samu wata jam'iyya ga auditor general ya sa hannu, ga chairman ya sa hannu, amma babu sworn affidavit. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Sannan daɗin daɗa, Malam Muzammil, a gurguje, yana da matuƙar mahimmanci mu sani cewa duk wani mutum, ko ka ce precisely accountant, ina jin ma'aji kenan ko ma'ajin jam'iyya ko ma'ajin ɗan takara, idan ka kuskura aka haɗa baki da kai aka fitar da jawabin ƙarya, aka yi falsification, aka kai wa hukumar zaɓe, to fa in aka tabbatar da kayi wannan abin, za a ci tare ka zunzurutun kuɗi naira miliyan 3 ko ɗaurin shekara 3, ko alƙali ya haɗa maka dubbiyin.
Wai.
Saboda kawai a taƙaice, Malam Muzammil, abin da nake son na ci a nan wajen, wannan su ne abin da ake kira da election expenses. Kuma yana da kyau mu kuma mutane mai adalci. Duk duniya ba ta dimokuraɗiyya da ba a kashe kuɗi, ba wani zaɓe da za a yi shi ba za a kashe kuɗi ba. To idan babu kuɗin nan, in za a tafi yaƙin neman zaɓe, da me za a zama a mota? Ku 'yan jarida, bincike ya tabbata kuɗaɗen wajen ku suke tafiya. In za a yi, za a ce zo ku yi mana live broadcasting, Nawa za a biya?
Za a sai airtime.
Za a yi banoni.
Su kuma za su sai diesel gidajen rediyo.
Ka gane? Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ka gane? Amma abin takaici, jam'iyyun nan gabaki ɗayan sun saɓawa dokokin nan a matakai daban-daban, amma har yau ɗin nan ba a samu hukunci guda ɗaya da ita hukumar zaɓen ta tabbatar an yi akan wannan abun ba. So kaga abu ne mai mahimmanci al'umma su san wannan abun. Sannan ɗaya daga cikin 'yan majalisun tarayya na jihar Kano da a ranar Juma'a yake cewa yana neman miliyan 70 ya shiga zaɓe, to Allah gafarta malam, akwai gyara a wannan magana. Ita hukumar zaɓe, dokar hukumar zaɓe sashe na 88, in ka taho tun daga 3 cikin baka zuwa 7 cikin baka, abin da aka ce daga ran da aka cire takunkumi zuwa ranar zaɓe, ku kashe kuɗin da bai gota miliyan 70 ba.
Ba duka.
To ai kai yanzu a'a, ka gane, yanzu an yi kwana 100 da kusan 40, saura kwana 10.
Da cire takunkumin.
Ka gane? To yanzu ya saura kwana 10 zaɓe, Muzammil, zaka ce min kana neman miliyan 70. Ka gane me nake faɗa kuma?
Ya ce a kwana 100 ɗin can ka neme ta ka kashe.
Ka gane aiko? Eh, ka gane aiko? Ba a ma'ana ko baka kashe ta gaba ɗaya ba, yanzu mu in yanzu ya ce yana neman miliyan 20, talauyoyi is reasonable ai.
Za a ce ya kashe 50 baya.
Eh, ai cewa aka yi a cikin wannan wa'adin na kwana 150 har ka shiga zaɓe, kakka gota kuɗin da ya gota a matsayinka na mai takarar a ɗan majalisa miliyan 70. Sannan abu mai mahimmanci don hankalin mutane ya kwanta, wannan fa kuɗin ba ce aka yi dole sai ya kashe ba, ba a ce dole ba.
In ta kama
In ka ga dama kakka kashe ko kwabo, in al'umma sun gamsu, tsakilai ne su, sun san me ya kamata su yi, su fito su zaɓe ka. Amma in za ka kashe, to kada ka gota wannan abu. In kuma ka gota, to ga tanaje-tanajen dokoki nan da abubuwa masu kama.
Allah ya kyauta. Baran ji ga barista, ana maganar ga abubuwan da dokoki suka ce, musamman ma kashe kuɗi da ka'ida da wa'adi, amma za ga har yanzu suna kashe kuɗin nan, abin ya wuce hankali. Barista, ban san me zaka ƙara kai ba dangane da abin da ya shafi doka.
A dakta ya gama bayani. Abin da zan ƙara wannan.
Wannan kuɗi da ake kashewa exorbitantly, ka gane ko, da Mugun yawa.
Kuɗi na tashin hankali.
To ni a fahimta ta, duk wanda izo i ninka kuɗinsa wai da sunan zai zama shugaban ƙasar Najeriya, naira mai gugan naira miliyan 5,000, ka gane ko, shine biliyan 5 ko, wanda kuma fa a zahiri kenan, wanda expenses ɗin abubuwan da ake kashewa zaka ce kusan ya ninka haka, ninkin ba ninkin ba ninki. To duk wanda ike haka, ni a fahimta ta, hannun jari ya sa.
Hannun jari ya zuba.
Hannun jari ya suka, saboda kaga haka dai gudanar da mulkin al'umma a Najeriya kasuwanci ne. A Najeriya ne zaka ga mutum lokacin da ije i shiga siyasa kamar ka buce shi, rigarsa irin wacce ike sawa yanzu da wacce ike sa san da ita takarar farko, yanzu ba zai bar mutum mai irin wannan rigar ya zo ko da a masallaci ne ya haɗa sahun sallah da shi ba, saboda canja status ɗin da suka yi a rayuwa, matsayinsu da ya canja a rayuwa. Ka fuskanta ko? To zaka ga ba inda ake zuwa a fita a multimillionaire sai a siyasa da ofisoshin gwamnati a Najeriya, wanda kuma reverse is the case a ƙasashen waje. Yanzu idan ka kalli ƙasa kamar yanzu ka ɗauko United States of America, ka ɗauko Bill Clinton. Bill Clinton ɗin nan sai da i attorney general shekaru da yawa. Kasan su can zaɓe ake yi a jihar Arkansas. Izo i gwamna a jihar Arkansas, nake jin term guda biyu.
Zango biyu.
Zango guda biyu kafin ya zama shugaban ƙasar Amurka. Amma Bill Clinton lokacin da ya gama shugaban ƙasar Amurka, ya gama ba shi da gidan da zai koma a birnin New York ya zauna. Daga ƙarshe sai mutane ne aka yi masa gidauniya, aka sai musu gida da shi da matarsa Hillary Clinton. Ka fuskanta ko? Bill Clinton ɗin nan da kake gani, ka san a lokacinsa aka samu scandal ɗin Monica Lewinsky. Ya bar shugaban ƙasa Amurka, kuɗin lauyoyin da ya ɗauka suka kare shi, ba shi da kuɗin da zai bayar, sai da ya rubuta wani littafi, My Life, ka fuskanta ko, sannan ya samu kuɗin da ya iya settling ɗin lauyoyi.
Shugaban ƙasa
Sannan kuma ike abun nan, wanda kuma a tsari zaka ga kamar duniya ike mulka. To mu haka ake a Najeriya, mutum ɗan majalisa zai yi, ɗan majalisar ma watakila zango ɗaya ko zango biyu, amma in za a yi takarar masu kuɗi a local government ɗinsu yana daga Ko a jiharsa, kaga mutum yana barin kuɗi.
Ko a jihar sama.
Saboda haka kaga a Najeriya ne aka maida dukiyar al'umma ta zama amana. Su kuma talakawa ba sa iya tsayawa su separating din chaff from grains, ka gane ko, su tantance tsaba da tsakuwa daban-daban. Ka fuskanta ko? Sai kaga son zuciya, makancewar soyayya da makamancin haka. Kowane irin mutum aka lulluɓo, in dai yana jam'iyyar wanda kake goyon baya ko kake so, komai nagartarsa, komai lalacewarsa, kawai mutum ya zamanto shi duk inda iska ta kaɗa shi haka nan zai abin nan. To ni gaskiyar Allah a fahimta ta, wannan tsare-tsaren na expenditures ɗin nan da kake gani, to ni a fahimta ta ba zai haifar wa talakawan Najeriya ɗa mai ido ba. Dakta, idan muka kalla jam'iyyar APC cewa ta yi duk ɗan takarar da zai tsaya takarar ofis ɗin shugaban ƙasa, in yana son fom sai ya ba da naira miliyan 100.
Miliyan 100.
Naira miliyan 100.
Kuma ka san wannan ba fa ya cikin wannan kuɗin.
Eh, baya kuma cikin wannan.
Free abu ne fa wancan.
Eh, kafin zaɓe.
Wancan ta cire takunkumi ne fa.
kafin ka zama
Wai.
Wayancan duk
Sai ka bi haka aka dinga karɓan miliyan, duk wanda ka ga ya takarar nan ya ajiye naira miliyan 100.
Miliyan
Yanzu mutumin da ya zo ya samu sahalewa ta jam'iyyar sai tsaya takara ya ajiye miliyan 100. A lokacin kamfen an ce an ba shi free hand ya kashe biliyan 5, banda kuma abin da political parties din za ta kashe. Ai kaga hannun jari ya saka. Kuma ni a fahimta ta, duk ɗan kasuwa idan ya ce saka hannun jari, to riba yake nema. Haka nan ita ma jam'iyyar adawa wacce tafi ƙarfi, PDP, ita ma haka ta sa exorbitant kuɗi cewa su kuma sai ka ba da naira miliyan 40 sannan zaka tsaya takara a jam'iyyar. To ka fuskanta ko, in ka kalli electoral process ɗin, dakta, Eh, to duk nagartar mutum, ka fuskanta, in dai baya daga cikin ajin mutanen nan da suka ci suka ƙoshi, ka fuskanta, suke da alaka kuma da waɗanda suke riƙe da tattalin arzikin Najeriya, zai yi wahala ya iya tasowa izo yi kafaɗa da kafaɗa yi takara har ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Tsarin zaɓen.
Kuma zai yi yiwuwa cewa mutum kawai shi duk wannan faɗi tashin da yake ana cewa wane kakkai, yana cewa sai ya yi. Ka fuskanta ko? Icewa kawai ka san aikin shugaban ƙasa wahala ne. Yana daga cikin ayyukan da ifi kowanne wahala. Ka duba Barack Obama, sanda ya hau shugaban ƙasar Amurka kansa baƙiƙirin yake, yaro ne matashi, isn't it? Amma kafin ya fita daga Oval Office, gabaki ɗayan kansa ya zama furfura.
Ya furfura.
Saboda zaka ga.
Wani sai i kai ƙarfe 3 na dare bai kwanta ba, ƙarfe 7 na safe yana ofis. Haka zaka ga abubuwa ba hutu, kai ne can kuma da yawa shekaru sun ja. To saboda haka ni nake kira ga al'umma su yi karatun tanu, su yi karatun tanu. Ni ba wanda nake cewa ka je ka zaɓi wani kowa ne, amma dai a kasa a fefe.
To Allah ya kyauta. Dokta, rana ita yau muna sa rai an kaɗa zaɓe yanzu, ana jiran sakamako. To amma akwai rikice-rikice da suke faruwa, kaga al'umma sun je sun yi zaɓen, garin kare ƙuri'a sai 'yan siyasa su tunzura mutane a je a ƙone-ƙone, a sare-sare dan kawai biyan buƙata. Wannan rikici na zaɓe da ake samu, me yake haifarwa ta fuskar tattalin arziki?
Idan ka ɗauki abin da ake cewa rikicin zaɓe, abubuwa ne da dama suke janyo shi. Na ɗaya daga ciki dai munanan kalamai na 'yan siyasa da shugabannin jam'iyyun siyasa da kuma magoya baya. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan abu na biyu, Malam Muzammil, shine gazawa wajen hukunta waɗanda suka yi waɗannan kalamai, abin da ake ce incitement.
Kalaman
Gazawa wajen a hukunta, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kansu. Akwai abin da su barista suke cewa culture of impunity. Kawai mutane wasu su zama shafafu da mai, da abin da suka yi daidai ne, babu yadda za a yi da su. Ka gane ko? A nan ɗin nan mun gani, ka ji ɗan siyasa yana cewa ko ka zaɓi jam'iyyarmu ko ka ci ƙaniyarka ko mima kaza ko waye. Kaga wannan intimidation ne na voters, ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya, ya saɓawa dokokin zaɓe da abubuwa masu kama da haka. Sannan daɗin daɗa, Malam Muzammil, idan ka kalla ku kanku kafafen yaɗa labarai, akwai maganganu da za ka ji ana sakowa a wasu kafafen yaɗa labarai, hukumomin da suke sa ido kuma sai suke ɗaukan mataki. Ko in an tashi ɗaukan matakin sai ka juya an ci tara 50,000. To dan ka ci gidan rediyo tara 50,000, me naira 50,000? Sai ta aikata laifin ana biyan wannan kuɗin. Amma a ce duk gidan rediyon da aka yi amfani da shi aka sa kalamai iri kaza iri kaza, na farko za a yi sealing ɗinsa, za a rufe shi sai bayan zaɓe. Na biyu za a ci tararsa misali miliyan 10 ko abu mai kama da haka. Sannan daɗin daɗawa, gazawar gwamnatoci da hukumomi a matakai daban-daban wajen wayar da kan al'umma su fuskanci ga abubuwan da suke kawo rikicin zaɓe. Sannan daɗin daɗawa, talaucin nan da kake gani da rashin aikin yi suna ɗaya daga cikin ummul aba'isin janyo mana rikicin zaɓe. Yanzu dai kaga Najeriya matalauta su miliyan 133. Kuma Bature, kai ne malamin Turanci, kun ce an idle mind ko is a devil's workshop ko? So idan ka kalla za ga matasan nan namu da ake amfani da su suke tada rigingimin zaɓe da makamantansu da abubuwa masu kama da haka, za ga mafi yawanci ba a da aikin yi, mafi yawanci talauci yayi wa mutane katutu. Da an zo an ce musu zo ku aikata laifi iri kaza, za mu ba ku kuɗi, kayan shaye-shaye da abubuwa masu kama da haka, sai kaga an je an aikata wannan abu. Sannan a gurguje, Malam Muzammil, in ka ɗauki illolin da rikicin zaɓe yake wa tattalin arziki, yake wa ƙasa, yake wa al'umma, mu sani cewa rikici kowane iri ne har abada ba zai taɓa haifar wa al'umma ɗa mai ido ba. Yana haddasa gaba, yana haddasa ƙiyayya a tsakanin al'umma. In ka kalla a mahanga tattalin arziki, yana daƙile duk wani ci gaba da aka so samarwa a cikin ƙasa. Sannan rikicin zaɓe yana koran maka masu zuba hannun jari wajen shigowa ƙasarka su zuba hannun jari. Sannan rikicin zaɓe yana janyo karkatar da kuɗaɗe da ya kamata a yi maka hidima wajen ilimi, lafiya, noma da makamantansu, a kai su inda bai kamata a kai su ba. Yanzu matasa yan uwana, sai aka zo aka yi zaɓe kuka ƙona wata makaranta ko wata sakatariya, da wani kuɗin za a gyara wannan wajen? Kuɗinmu ne za a ɗiba a gyara. Sai aka yi zaɓe kuka je kuka ƙona gidan wani babban mutum, gwamnati za ta yi compensating ɗinsa, za a bashi kuɗin diyar abin da aka yi mai. Kaga daga cikin kuɗinmu za a ɗiba a yi wannan abin. Kaga anan wajen sai ka ce lalle rikicin zaɓe yana da illoli matuƙa ga tattalin arziki, ga zamantakewar al'umma, ga ci gaban al'umma a matakai daban-daban daban da ya kamata an ambace su. Sannan babbar illa, Malam Muzammil, da shi rikicin zaɓe yake yi wa ƙasa shine yana janyo A rasa rayuka a matakai daban-daban. In ka ɗauki wacce cibiya ta Tony Blair Institute for Global Change, a ƙididdigar da suka fitar sun faɗi cewa a zaɓuɓɓukan da aka yi a Najeriya a baya, aƙalla waɗanda suka rasa rayukansu sun kai mutum 1,525. In ka ɗauki wannan Human Rights Watch, su ma ƙididdigar da suka fitar sun faɗi cewa post-election violence a shekara ta 2011, ma'ana rikicin da aka yi bayan zaɓen shekara ta 2011, aƙalla sama da mutane 800 ne suka rasa rayukansu. In ka ɗauki waccan wannan European Union Observation Mission ɗin nan, abin da suka faɗa, rayukan da aka rasa a Najeriya a zaɓen da ya gabata ya gota na shekara ta 2015. Kuma a ƙarshen rahoton nasu sun nuna cewa matuƙar fa ba a tsaya an yi taka tsantsan ba, an ɗauki matakan da ya kamata a ce an ɗauka, to wannan zaɓen zai iya zuwan wa Najeriya da matsalolin da ba taɓa tunani ba, lura da munanan kalamai, incitement da manya-manya suke yi a ƙasar da shugabannin jam'iyyu da abubuwa masu kama da haka. Sannan abu mai matuƙar mahimmanci, tunda magana muke da Hausawa 'yan uwanmu wanda mafi yawancinsu musulmai ne, to kowane matashi kana da masaniya akan dukkanin wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi. Aƙalla Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukunci guda biyar da za wa mutum. Barista, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Abu na ɗaya kenan, duk wanda ya kashe ɗan uwansa mumini kisan ganganci, to abu na farko ka sani, makomaka wutar jahannama, zaka dawwama a cikinta. Sannan Allah zai yi fushi da kai, wa gadiballahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Abubuwa guda biyar Allah ya maka tanaji akan wannan abun. Kaga kenan anan wajen sai ka ce lalle matasanmu mu tsaya mi taka tsantsan. Wa'annan manyan da ke gani, ɗazun nan barista ya faɗa, satin da ya gabata mun faɗa, bakin sa ɗaya da an gama zaɓe a majalisa za a ga ɗan APC, ɗan PDP, ɗan NNPP da Y. In ka ji majalisa shiru, to an biya musu bukatunsu. Duk yanzu wannan abin, kamar yadda barista ya faɗa, jifa ne ta faɗowa kanmu. To ku kawai dan ɗaya ya faɗo kanku, kawai sai ku damu mutane da mita, kawai dan ɗan ciwon kai ya same ka. So abin da muke faɗa, Malam Muzammil, lalle matasa mu tsaya mi taka tsantsan, lalle matasa mu izinantu, lalle matasa kada mu yarda a yi amfani da mu a tada rikici a wannan zaɓen. In ka tada rikicin zaɓen, kai fa har abada baka da riba a cikin wannan abun. Ko me aka baka, billahi azim baka da kwanciyar hankali, baka da zaman lafiya. Kuma wannan abin da ka aikata ya haddasa fitina, ya haddasa gaba a cikin al'umma. Kuma muna ta faɗa fa, duk abin da aka sa ka je kai, sai ka je ka yanki wani, to ka'ida gwamnati daga cikin taxpayers money za a ɗibi kuɗi a je a kai shi asibiti. Duk ginin da aka yi amfani da mu matasa aka ƙona shi, to ai kuɗin mu za a ɗiba a je a wannan. Kaga kuɗin mu da ya kamata a ce a ɗiba a zuba wa ilimi, lafiya, noma, mun janyo wa kanmu kuɗin an karkatar da shi wani ɓangare. Kamar gwamnati ce, kullum muna ta faɗa, matuƙar gwamnati bata daƙile rashin aikin yi ba, matuƙar gwamnati bata daƙile talauci ba, to har abada zaman lafiya ba zai taɓa samuwa a Najeriya ba. Kaga dai daga zuwan wannan gwamnati zuwa yanzu, kuɗaɗe da aka zuba a harkar tsaro, bincike ya tabbatar kuɗin nan ya gota naira tiriliyan 7. To da a ce tiriliyan 7 ya ka ganta an zuba ta wajen sama matasa ayyukan yi, inganta musu ilimin su da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka da Allah mu tsaya mu taka tsantsan. Ba mu da inda yafi Najeriya, ba mu da inda yafi jihar Kano. Kuma kai ma dan siyasar, idan ka sa aka yi fitinar, kai ne kake ganin wai ka samu dukiya, amma ba ka da wadatar zuciya, ba ka da kwanciyar hankali, kuma har abada ba za ka taɓa jin daɗin wannan rayuwa ba. Kuma nawa rayuwar take?
Barista, ga wayanda suke zuwa ana saka su cikin wannan rikice-rikice, su je su yi kone-kone, su kashe mutane saboda biyan buƙatar wani ɗan siyasa, me dokokin zaɓe suka ci kuma dokokin ƙasa akan irin hukuncin da za a yi masa?
Idan kai la'akari, ita hukumar zaɓe da dokar zaɓe a ƙarƙashin sashi na 92 ya yi la'akari da.
Abubuwan da ake ce masa election violence, ta'addanci da ake yi a wuraren zaɓe, wanda kuma in ka kalli wannan sashi ɗin ya haramta wasu abubuwa a harkar neman zaɓe, kamar amfani da miyagun kalamai na zagi, kalamai na nuna tunziri, a tunzura al'umma su je su yi wani abu, kalamai da za a yi amfani da slogan ɗin ƙabilanci ko bambancin addini. To saboda haka ita dokar zaɓe ta hararo cewa wani sa'in daga inda ma ake kitsa makircin aje a yi ta'addancin zaɓe a wuraren bauta ne, ka fuskanta ko? Shi isa dokar zaɓe ta yi tanadin cewa masallatai, coci-coci haramun ne a ce za a yi kamfen ɗin siyasa ko ralin siyasa. Shi sa a wannan gabar, ka fuskanta ko, malamai da fada-fada suna da rawa da za su taka. Kai malami, a masallacin ka ba mumbarin siyasa ba ne, ka daina hawa mumbarin juma'a kana yaban ɗan siyasa, ba daidai ba ne. Ka ci amana Allah, ka ci amana al'ummarka. Kuma wannan babi ne na akali biddini, wanda kuma ko mutum karatunsa bai je ko ina ba, a iya ahalari ya kaga cewa an hana akali bi shafa'ati aw biddini, ci da ceto ko da addini. Amma ka daina amfani da addinin Allah, kuma duk hakan da ake yi dan biyan buƙatar kai ne, ba na addini ba. Haka su ma majami'an fada fada fada, ka fuskanta ko, wanda zaka ga wani sa'in mutane suna da inclination ga harkar addini. Shi yasa zaka ga akwai wannan Pastor Mbaka, wanda zaka ga shi jaridun Najeriya ma ce masu ke yi controversial pastor, ka gane ko, wanda koyaushe a cikin garurumar rikicin siyasa ne da makamancin haka. Saboda haka shi bai kamata a ce
Peter Obi is a stingy man.
Yes, eh, haka nake, haka yake.
Ba yana da hannun jarirai.
To ka fuskanta ko?
Ko bai bashi ba kenan.
Eh, to sai kaga al misali su kansu malaman na addinin musulunci da na abun nan da yawa wasu sun raba kansu a political abubuwa. Wannan zaka ga dukkan maganganunsa, sympathy ɗinsa da yabansa, directly or indirectly yana yi wa jam'iyya mai ci ne, saboda shi yana ganin cewa waɗannan jam'iyya mai ci da nan yake ci yake sha. Wani kuma duk maganganunsa da sympathy ɗinsa yana tattare da jam'iyyar 'yan adawa, gani yake yi waɗannan abokanai na da aka shekara 4, 8 ana dama da su, bari ni ma idan ta zo haji da umara, ba ni ba, ba 'ya'yana ba, duk makusanta na za su yi taking ɗinta for granted. To amma duk yin haka cin amana al'umma ne, kuma dokar zaɓe ba ta yadda da haka ba. In kuma ka ɗauko ɓangaren harkar dabanci da su shugabannin jam'iyya, to kuru-kuru shi wannan section 92 ya haramta amfani da 'yan daba, ko kuma ɗan takara ice yana da wasu 'yan banga, ko kuma yana da wasu security bangar da ita na su masu yawo da makami. Ka san dakta, a dokar zaɓe ta yadda duk inda za a yi rally i zamanto akwai 'yan sanda, akwai jami'an civil defense da ragowar jami'an tsaro. Amma dalilin zuwansu shine, ka gane, su ba wa al'umma tsaro, su tabbatar an yi shi wannan aikin siyasa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. To amma shi kansa ɗan sanda ba shi da hurumi ha kawai ya je armory ya ɗauko makami ya fito ya ce kuma zai taya wani ɗan siyasa bangar siyasa. Saboda haka duk jami'in tsaron da aka gan shi a wajen kamfen ɗin siyasa da makami, kuma ranar ba a yi designating ɗin aikinsa zai zamanto a wajen wannan kamfen ba, to ya aikata laifi.
To ya za mutane su gane ba a turo shi nan ba?
To wani sa'in tunda da makami yake kuma harshashi lamba ne da shi, tunziri ya kaure ya salwanta rayuwar wani, ka fuskanta ko?
Ba a yadda ɗan sanda ya je da makami ba irin wannan taron?
Ɗan sanda da aka aminta ije da makami sai wanda daga wuraren aikinsu aka tura su su je su yi aiki na tabbatar da doka da oda a wajen. Amma ha kawai kai kana jin kai ɗan sanda ne, kana da alaka da wanda yake aje da rumbun makamai, kuma shi ɗan takara abokinka ne, ka je ta bayan katanga ka je ka aro bindiga ka taho, haramun ne a dokar zaɓe. Abin da nake cewa kenan. To shi kuma matasa, ku nake kira da babban murya, ku yi wa kanku karatun ta nutsu. Duk wanda kake ƙoƙarin ka taimaka wa, ka cicciɓawa ije ya hau madafan iko, wallahi idan ya hau ba ruwan da kai, ka fuskanta ko? Kuma suna da 'ya'ya irin ku, 'ya'yan su wasu suna Ingila. Kaga dai ba da dadewa ba mai girma shugaba Buhari ice duk 'yarsa mace yayi alƙawarin ba zai mata aure ba sai ta yi digirin farko, kuma 'ya'yan nan nasa duk a London suka je suka abu nan. Kuma kai da kake birarin cewa sai wani sai wani ake hawa kan mota da kai, waɗanda kake cewa sai ya ci zaɓen nan, a yanzu in 'ya'yansa a gida suke tare da 'ya'yan talakawa suke karatu, yana zama gwamna ko zama shugaban ƙasa ko wani hanshakin sanata, wallahi kusa da ɗansa ba zai yadda ka zo ba. Saboda haka akwai wani yaro a kusa da ofis ɗinmu, a wancan zaɓen na 2019 abokan rigima suka zo za su haru Wajen da suke, shi yana ganin shi ga ƙaura ja yaƙi, ije aka burma min alkamashi dab da idanunsa. Na gan shi na abin nan, kai mai isa me ka da uniform ɗinka na makaranta, ce kaza kaza, suna ta zuga shi matasa. Na ce wallahi yanzu da kashe ka aka yi, wanda kake yi wa wannan dabar ko gaisuwa ba zai je gidanku ba. To saboda haka ita rayuwar ɗan adam da kake gani ko tana da mutukar daraja a wajen Allah. Saboda haka bai kamata ka shiga cikin jimurɗar da za a kashe wani, a salwantar da dukiyar wani ko abin nan ba. Allah maɗaukakin sarki abin da yake cewa akan rayuwar ɗan adam ko Allah yake cewa, saboda haka muka rubuta banu Isra'ila ko cewa anna man qasala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a. Wanda i kashe ɗan adam ba tare da wanda ka kashe ya kashe wani ba, ba tare da ya wata barna da aka ce ai hukuncin kisa ba, a wajen Allah kamar ka kashe mutanen duniya ne. To saboda haka mu kiyaye matasa, ku daina bari ana amfani da ku a banga da dabar siyasa.
To lokacin namu ya ja, dokta, kuma na ga jaridar The Punch ta rawaito cewa wai bankin ƙasa ya bada umarni cewa a ci gaba da karɓar ₦500 da ₦1000.
A ai dama ka san manta ne ban faɗa ba. Ai jiya da yamma suka fitar da circular. Abinda circular take faɗa shine duk ɗan Najeriya idan kuɗin da kake da su tsofaffi ba su gota 500,000 ba, ka je ka kai bankuna. Amma fa sau ɗaya za ka iya kaiwa. Amma wannan ɗin kansa contempt ne na kotu.
Shi ma an yi wa kotu rashin kunya.
Kotu ta ce mu ci gaba da kashe 500 da 1,000 mu. Ka gane, ba ma buƙatar wani yanzu wani ya zo ya ce ko na dawo muku da 200, 500, duk wani abu fa da ba doka ba fa. To mun koma banana republic, an yi turning into
Shi kansa wannan sabuwar circular da ta fito contempt ne, yi wa kotu rashin kunya ne.
shi ma Rashin kunya ne da
zai jawo ɗaurin wata 6.
To Allah
ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu shugabanni.
To amin, amin summa amin. Dr. Abdulsalam Muhammad Kane, mune maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Barista, ai zaɓe lafiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kusan abin da muke kawo kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, sai dai mu ce Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma da fatan za a yi zaɓe cikin tsoron Allah, mutum ya zaɓi cancanta. Abba Haruna Idris ko da mako yake tace wannan sauti domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.